Dr. Muhammad Abba Fugu, ƙwararre a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa a asibitin tarayya na masu taɓin hankali a birnin Maiduguri, Najeriya, ya yi mana ƙarin bayani akan ƙalubalen da maza ke fuskanta a game da lafiyar ƙwaƙwalwarsu a Afirka.
Wato idan an ce lafiyar ƙwaƙwalwar maza, ya ƙunshi abubuwa kamar guda huɗu zuwa biyar haka. Na farko dai, namiji kafin a ce yana da lafiyar ƙwaƙwalwa, zai fahimci shi waye ne, wato realizing one's own potential. Kai ɗin waye ne, meye ne ya dace abin da ka yi, meye ne abin da bai kamata ka yi ba. So sanin haka yana ɗaya daga cikin lafiya na ƙwaƙwalwa namiji. And then sanin kai waye ne ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ya ƙunshi kula da kai, ya ƙunshi ka aske kanka misali, a'a, ka yi wanka, muna fahimta, ka wanke kayanka da sauransu. Wannan duka is part of realizing one's own potential. Abu na biyu shine coping with normal stresses of life, wato abubuwan yau da gobe. Kai namiji ka san meye ne abubuwan da ya kamata ka yi. Misali, kula da iyali, mu'amala da mutane, kula da yaranka, biyan misali school fees ɗin yaranka da sauransu. Duka wannan ya ƙunshi lahiya na ƙwaƙwalwa. In kuma yaro ne namiji, tarbiyya wa iyayenka, zuwa makaranta da zuwa aike-aike, wannan duka alama ce wanda yake nuna lafiya na ƙwaƙwalwa namiji. Abu na uku shine yin aiki mai kyau, wato working productively. Duk abin da ya kamata kana yi, duk abin da kana yi ya kamata ya zama productive. In ma aiki ne, a'a, in ma kasuwanci ne, ya kamata ya yielding abu mai kyau at the end of the day. Abu na ƙarshe shine taimakawa society. Duk namiji wanda bai iya taimakawa society yana nuna akwai alamun rashin lafiya a ƙwaƙwalwansa. Sauran abubuwan shine kamar ziyarce-ziyarce, shi ma yana ɗaya daga cikin lafiyar ƙwaƙwalwa namiji. Zuwa suna misali, al'ada ya nuna mukan zuwa suna, zuwa aure, idan an yi rasuwa mutum ya je ya gaisuwa da sauransu, zuwa masallaci, zuwa coci, duk wannan abubuwa ne wanda suke nuna lahiyan ƙwaƙwalwa namiji. Wato alamun suna da yawa. Kamar yadda muka faɗa, abubuwan da suke nuna lahiyan ƙwaƙwalwa namiji, duk wanda bai iya yin wannan abubuwan za a ce yana da rashin lafiya da ƙwaƙwalwa. So alamomi, misali kamar rashin bacci, rashin walwala, rashin zuwa aiki, muna fahimta? Kamar yanayin mutum ya canza, mutum ya ji duniyar ma ya fita kansa, mutum ya na samun wasu bizarre symptoms kamar kallon abubuwan da wasu basa kallo ko kuma jin murya wanda wasu basa ji, rashin kula da jiki. Suna dai da dama alamomin gaskiya na rashin lafiya na ƙwaƙwalwa namiji. Kamar zafin rai, faɗace-faɗace wanda babu kai babu dalili, muna fahimta? Mutum yana zargi misali, zargi wanda babu kai babu dalili, ko kuma mutum ya yi claiming positions, mutum ya ji duk duniya ba wanda ya kai sa amfani, muna fahimta? Wannan duka alamu na rashin lafiya na ƙwaƙwalwa ne. So akwai hanyoyi da yawa wanda maza za su kula da lafiyan ƙwaƙwalwansu. Mun san dai a society mu, maza su ba sa like externalizing na symptoms ɗinsu. Suna riƙe symptoms ɗinsu yadda culture ta yi raising ɗinsu. In kai namiji ne yanzu wani abu ya faru za a ce, "Ah, kai namiji ne ai, kai namiji ne, ta yaya za ka kuka, ta yaya za ka yi wannan?" So maza yawanci ba sa bayyana damuwansu. And hakan in ya taru yayi yawa za su yi breaking. So ɗaya daga cikin abubuwan da maza za su yi su kula da lafiyar ƙwaƙwalwarsu shine idan sun ji alamomin da muka irgo da farko, kamar rashin bacci, kamar rashin walwala, kamar damuwa yayi yawa, tunani yayi yawa. Idan yayi yawa ya kamata su tunkari masana su nemi taimako.